Idan bukukuwa na sallah aka yi, sarki zai tafi idi da dawakansa da komai da ganga da algaita za su tafi. Kuma in sun tafi, bayan an yi sallah an sauko, za a yi hawan daba. Za a kewaya duk gari, za a haɗu a yi murna. Sannan idan la'asar ta yi, za a yi al'adu na gargajiya, wasanni da waƙe-waƙe kala-kala saboda murna. Sannan kuma aka yi biki, aka yi aure, za a yi biki da ganga da algaita da wasu gangunanmu na gargajiya da waƙe-waƙe. Wanda duk ana yi kuma ana zaman lafiya, ba wani rigima. Nan garin Nguru mu muna gode wa Ubangiji, kuma muna gode wa shugabanninmu da iyayenmu da kakanninmu akan turbar da suka ajiye mu. Yau garin nan ka zo, halinka ne zai ƙwace ka. In kai mutumin kirki ne, za ka samu masoya. In kai mutumin banza ne ko kuma wani ɓarawo ne, to ba za ka ci nasara ba. Domin har yau har gobe a garin nan ba gang leader, ba iyayen ɓarayi wanda suna zaune da manyan gidajensu, sai dai ɓarayin in sun zo su dinga yi musu direction, ku je ku kaza ku yi sata. Uwar ɓarayi kenan ko? Babu shi. Kuma duk wani babban ɓarawo da zai zo ya ce zai kafa wannan, ba zai ci nasara ba. Sannan masu satan mutane, yara ƙanana, idan sun ɗauka ba sa kai labari. Wannan Allah ne ya mana. Ba wai kawai, wannan shine babban abubuwanmu. Saboda haka muna gode wa Ubangiji, arziki kowa ya je nemo. Sannan kuma mu a garin nan, a'a wai kai Kanuri ne, a'a kai Bahaushe ne, ko Inyamuri ne, ko Bayarabe, ko wane irin ƙabila, halinka zai ajiye ka. Ba ruwanmu da bambance-bambance. Auratayya, in dai musulmi ne, yi muke yi a junanmu. Ba zancen wannan Bamange, ba zancen wannan Bafulatani, ba wancan wannan Bahaushe, babu shi. In dai musulmi ne, mu musulmi, in dai kana son yarinya, yarinya tana son ka. Illa abin da za mu yi kawai, za mu yi bincike, ina ne asalinku, ina ne iyayenka suke, ina ne garinku yake, meye sana'arka. Wannan addinin Musulunci ya yarda a yi wannan bincike don a samu matsaya. Idan aka tabbatar mutumin kirki ne, ga iyayensa, ga komai, ga asalinsu, shikenan. Yarinya tana so, shikenan, ba magana. Wannan al'adarmu ne, haka muka tashi, kakanninmu da iyayenmu suka bar mu haka. Saboda haka a garin nan kana gani da Hausawa da Manga su ne majority, amma ba za ka gane ba in ba akan aska aka yi mana ba, ba za ka gane ba. Wannan Barbare yana Hausa, ba za ka gane cewa shi Barbare ne ba. Hausa, ni yanzu ga nan, iyayena duk Manga Kanuri ne, ga yarana nan. In ba wannan askar ba, ba yadda za ka yi ka ce min ni Manga ne ba. Wannan kyautar Ubangiji ne, mu gode masa. Duk Yobe State ba gari mai zama lafiya kamar Nguru. Alhamdulillah, ga asibitinmu General Hospital yana ƙara faɗinsa, yana inganta shi. Alhamdulillah, gwamnati tarayya sun kawo mana Federal Medical Center. Alhamdulillah, waɗannan abin godiya ga Allah, kuma abin godiya ga shugabanninmu. A lokacin gidanmu ga yaci yana can, Turawa da suka zo suka fasa layi, sai gidanmu ya dawo nan. Ban gani ba, kakanni da iyaye sun gaya mu nan gidanmu da aka zo aka fitar da layi, sai ya koma nan. Eh, akwai wani gari ana kiransa Birnin Nguru. Ni amma akan wannan bikin da suke ban taɓa zuwa ba. Sai dai wani abunmu ya yi za mu wuce ta gun. Ko lokacin da muke farauta dai haka muna zaga, amma an ce Akwai maciji, akwai maciji hancinsa da zobe zai fito duk shekara. Ana yin biki, sarki zai hau, a yi daba, a je a yi sadaka. Sadakan nan abubuwa da yawa, suna kai zuma, suna kai waina, irin wainan mu irin na, ko da yake yanzu ba a yin ta ma. Akwai wata waina manya-manya da zuma da madara da wani abu duk ana sadakarwa. Duk shekara ana yi. Birnin Nguru nan ba nisa, ana kiransa Birnin Nguru. Ni ban taɓa zuwa wannan bikin ba tun ina ƙarami na ba, amma na ji suna yi. To amma shekarun baya ya ɗan lafa. Ban sani ba ko yanzu da yake mai Yarima jinin sarautan ya zo, mai yiwuwa ne ko za a je a yi ɗan sadaka a gun, ban sani ba. Wannan na san wannan. To ban da shi babu. Amma na Macina wannan, macizai an ce a gida ma akwai su. A cikin duwatsu ma suna fitowa kuma ba sa cizon mutane, kuma ba a kashe su. Dan tarihi ya nuna an ce an haifi maciji ne. To ala kullin halin dai abin tarihi, abin shekara da barkatai. Yanzu garin nan ma shekara kusan 700 ne, yadda tarihi ya nuna. Macina kuma yadda suka faɗa ya fi shekara 1000 ma. Eh, wannan ne shine ban sani ba, amma dai kai ba haifarsa aka yi ba. Inda haifarsa ne da zan ji, amma dai an ce zai fito. In ya fito za a yi sadaka sai ya koma. Babban maciji ne, Birnin Nguru.
Shi ma wani ɓangare ne na garin nan ko?
Duk garin nan ne, duk garin nan ne, nan ne ƙauye. Shi ba za a ce masa Nguru kai tsaye ba, sai an ce Birnin Nguru. Birnin Nguru ake cewa. Akwai wani gari ma yanzu ya zama kufai, ya zama tarihi, ana kiransa Bundi. Kamar yadda birni Gazargamo yake ya zama kufai. To babu. Sai dai tarihi. Dangantaka? A ƙabila ɗaya ne, ƙasa ɗaya. Kuma sannan akwai auratayya. Akwai matan nan da Shehun Borno su Mairam Danda da sauransu wanda suka aura. Mu ma a can an aura abubuwa. Zuriya duk ɗaya ne, dukkan mu Bare-bari ne. Sai dai ka san cewa mu ɗin Bare-barin muna da firka-firka da yawa. Masu tarihi suna cewa mun kai 40, amma dukkan mu Bare-barin ne. Bari in ɗan lissafa ma kaɗan. Ka ga an ce ma Bamange, abin da ya kama daga nan zuwa Gaidam Mangawa ne. To abin da ake kiransa Manga Kanuri. Hatta Gaidam Kudu da Gaidam ana kiransa Ngilati. Ana cewa Ngilati Kanuri. Kamar Damaturu, Kama Kanuri. Idan ka yi wajen Fune, Ngazar Kanuri. In ka yi wajen Bama, ana kiransu Fada, ana cewa Fadawo Kanuri. In ka yi wajen Damasak, Mabar Kanuri. In ka nausa, akwai su Wurti, ana kiransu Kanuri. Idan ka koma ɓangaren Kanam ma, akwai Jetko, ana kiransu Jetko Kanuri. Akwai Badawai Kanuri. Akwai Koyam Kanuri. To, abun da yawa. Na ɗan ƙirga dai kaɗan wanda na sani. Waɗannan gaba ɗaya mu ne muka taru muka zama Kanuri ɗin. Wannan ƙabilun da na faɗa, wannan gaba ɗaya firka, firka, firka. Gun zama da ya bambanta aka caccanja sunan. Wanne za mu zauna kamar yadda zan yi hira da ku, haka za mu zauna mu yi hira da su. Komai saɓawan harshen, kowa yana fahimtar kowa. Kamar Sokotawa da Kano, ko Badauri ko Bazazzagi, duk haka muke. To a Najeriya ba ƙabilan da yake da firka-firka da yawa irin Kanuri ɗin. Wannan shine babban magana.
Dukkanmu abu ɗaya muke, kuma dukkansu musulmi ne, gaba ɗaya mu musulmai ne. Tarihi ya nuna da gaba ɗaya daga tushe ɗaya muka taso daga Yaman. Duniya Allah ya yi mana faɗi, ya ce mu je mu zauna inda muka za mu ji daɗi. Wannan shine rarraba yawa har da Dagirawa dukkansu. Kaga da aka zo aka yanka Najeriya, aka ce ga wata ƙasa Najeriya, aka ce ga wata ƙasa Nijar, sai Dagirawa suka fito daga can. Duk Kanuri ne kuma ba mu da bambanci. Babban abin mu addini babu. To duk Najeriya ba mai yawan firka irin Kanuri, sai dai mutum ba shi da tarihi bai san su ba. Amma za mu zauna mu yi magana mu tas za ka ji auratayya da komai, makaranta ɗaya komai, mu je garin wannan, mu je wannan, duk zumuncin waro. Eh, akwai kaɗan ne amma akwai, amma ba su yaƙi Turawa ba. Borno ma gaba ɗaya ba su yaƙi Turawa ba. Kano ma ba su yaƙi Turawa ba. Haɗeja ne suka yaƙi Turawa. Abin da yake faruwa, masarautar Nguru da mutanen Haɗeja mu 'yan uwa ne, duk harshen mu ɗaya ne. To akwai wani sarki da aka yi mai zafi a Haɗeja, ana kiransa Buhari, wanda Haruna Uji yana cewa Buhari ya kau, Buhari ya dawo. To shi wannan sarki su kansu Haɗejawan ba su ji daɗinsa ba a tarihi. Ya taɓa kawo wa Nguru hari. Wannan iyayenmu waɗanda suka gani abin ma da idonsu su suke ba mu labari, kakannin namu. Kuma sababi ya samu, shi ya sa ya ce shi ma zai sai ya mallake ko'ina, ya ci ganima. Abin da ya faru, akwai AMC nan. Buhari ya shirya yaƙi ya kawo Nguru don ya samu bayi da baiwa. Ba haka suke mana da don mallaka, haka ne ba? Ƙasa ɗaya, addinin ku ɗaya, ma za ku yi wannan abin. Ya shirya, ya zo ya kawo Nguru hari. Aka zo aka gaya sarki, ko zamanin Galadima Muhammadu ne ko wane Galadima ne, na ya ɗan kwanta min dai, amma ya kawo harin. Aka ce to ga shi ba Buhari ya kawo muku hari, ya kawo muku yaƙi. Sarki da manyan fada suka ce a'a, mu da Haɗejawa ba 'yan uwa ba ne, ya za mu yi faɗa? A kan me? Suka ce eh, ya ce sai ya yaƙe ku saboda ya samu ganima da sauran abubuwa. Aka yi, aka yi, ya ce a ina, sai ya yaƙe su. Ya ce to shikenan. Suka ce to shikenan. A lokacin da suke ba mu labari, duk garurrukan nan saboda wannan masifa na yaƙe-yaƙen na mallaka, an kewaye garin da garu, katanga ko? Yawwa. A kulle kuma. Suka ce to akwai wani ganganmu da ake kiransa baibai. Idan aka yi wannan kiɗan, to ɗamara za a yi. Ba za a busa dabur kenan, za a yi rigima. To wannan baibai ɗin sai aka ce a kaɗa baibai. Aka kaɗa baibai, aka ce a fadawa su shirya. Suka shirya tsaf. Dawakansu da wani abu. Daidai AMC wannan asibitin. Nan suka ja daga su ma aka zo. Sarki ya ce ya je a buɗe ƙofa. Za a fita kenan yaƙi, za a yi karan badar. Aka je aka buɗe ƙofa. Sarki ya ce duk ku bi ku sare su. Ɗauki ba daɗi ake yi, duka ake yi, kisa ake yi, bugawa ake yi. Akwai wani gari da na gaya muku wajen Bundi, yanzu ina tsammani ko kusan Kufai ne ma. Abun ya fi ƙarfinsu suka arce. Suka fito ta Birnin Wuro. Yanda iyayenmu da kakanninmu suke ba mu labari, suka ce a ran da aka yi wannan yaƙin, mata ma a gida sun fito sun ci ganimar dawakai da suka gudu suka bari. Sannan wannan unguwar akwai gidan siyasa, Inda aka aje kusan AMC ɗin nan, to tudu ne gun. Abin da suke kiransa Manga suke cewa Kiri Buhari Ram, wai tudun Buhari. Ta gun ya shigo, Kiri Buhari Ram suke kiransa. Har yau har kwanan gobe tsofaffi wanda suke zaune, wanda iyayen namu ko kuma kakannin wanda sun san wannan abun, za su ce Kiri Buhari Ram, wai tudun Buhari. Sannan kuma shi Rabi ma, yadda tarihin ya zo mana, Rabi Balarabe ne, mutumin Sudan ne. A Sudan ɗin ma mutumin Darfur ne, yankin Darfur. Bafade ne babba, shi ma ya ce sai ya yi mulki a duniya. Bugawa yake yi, bugawa yake yi, ya zo har ya shigo Chad, ya wuce Borno da yake daula ce babba. A lokacin daular Borno, headquarter Kukawa. Ya zo da rigar malamai, malantaka. Mutanen Borno ko yau ko gobe suna karrama malamai, suna girmama su, suna kuma riƙe ma almajirai. Ko sadaka ake da wani abu a cikin Najeriya, ba za su samu kamar Borno ba. Ko da dai yanzu abubuwa ya rikice mana, ba daɗin muke ji ba, amma akwai bambanci da sauran abu, don suna girmama malamai. Ya shiga da rigar malamai, ya zauna daram. Da ya duba asirin, ashe shi nufinsa ba malanta ba ne, sarauta yake so. Sai ya yaƙi Bare-barin, Kanuri kenan, ya fasa su. Sai suka ce, a shi wannan da muka riƙe shi a darajar ta malamai, ashe ba malantaka yake nufi ba, dama shi mulki ma yake so. To, da ya zauna a kan mulki, sai ya ce a yammacin Bornon nan, wane gari ne Bornon take ji da shi? Wane gari ne ƙashin bayan Bornon? Daga Shehu sai shi. Aka ce sai Nguru, garin Galadima ne. Ya ce zan kai musu yaƙi. Ya zauna ya rubuta takarda kar, ya aika sarakunan Nguru. Wannan magana da nake karɓa a bakin kakanninmu da iyayenmu na karɓa. Takarda ta zo, ban san zamanin Galadiman ba. Suka karanta, suka ce maraba da wannan takarda, madalla, muna maraba da shi, ya zo, a shirye muke. Suka lashi takobi suka ce in dai Rabi ya zo ya shigo garin Nguru, uwar Rabi sai dai ta haifi wani Rabin, ba dai Rabin ba, don su ma jarumai ne. Kanuri suka haɗa ƙarfinsu, ba sun gano shi ba, aka yi ɗauki ba daɗi, aka kore shi Rabin. Sai ya fita ta wajen Dikwa, ya je can Dikwa. Don yanzu haka a Dikwa akwai gidansa, akwai gidan Rabi, gidan tarihi. Muna makaranta ana kiransa, akwai 'yarsa ana kiransa Uwa Rabi Ram, fara ce, ba mu ganta ba, tarihi muke ji. Daga can kuma Turawan Faransa ne, Spain ne, don maƙwabta ne da Spain da Faransa. Amma yadda ake gani Spain ne, don akwai musulmai a ƙasar. Suna da labari Rabi yana a Afirka, yana zalunci, suna neman sa. Sai suka haɗu a Kusuri. Aka yi ɗauki ba daɗi. Aka kashe juna, aka ci Rabi da yaƙi. Yanzu maganar nake, yadda suke faɗa mutane, a Kusuri akwai kabarin Fort Lamy da shi Rabin. Shi ne sai aka sa wani gari na N'Djamena na yanzu ake kiransa Fort Lamy. Kana ji labari ko? Ana kiransa Fort Lamy. To, bayan an kashe Tombalbaye, François Tombalbaye, Malum ya karɓa. Ana rigima, ana juye-juyen mulki, sai suka taru kuma suka canja, suka cire sunan Fort Lamy ɗin, suka ce N'Djamena. Wannan shine yaƙe-yaƙen da na ba da labari. Sannan kuma Damagaram su ma sun taɓa kawo garin nan hari. Wannan kaka ta, Allah ya ji kansu, Ya Fanna Cilim, ita tana ciki, ana ba mu labari, tana ba mu labari, Allah ya ji kansu. Taɗi ai labari. Damagaram sun yi wasiƙa za su kawo garin nan hari. Su ma sun karɓi. To, bayan sun karɓi takarda kuma suka zauna, suka yi yarjejeniya, suka yi sulhu, suka ce tsakanin Nguru da Damagaram ba yaƙi. Aka yi madalla. Wani tudu, wani gangare, a cikin fadawa na gidan Galadima ɗin, ka san ko ina akwai mutumin kirki, akwai munafuki. Ya ce zan ba ku sirrin mutanen Nguru. Su kuma sun yadda a ba su, in sun ci Nguru da yaƙi, za mu ba ku Galadima, za mu naɗa ka sarkin. Ya yadda, aka sake koma ruwa. Ha, kuma ya ce musu mutanen Nguru zai ba su wato hanyar da za a bi a ci nasara. Ce mutanen Nguru kamar kifi suke da iya ruwa, tunda akwai kogi babba. Saboda haka idan kun je, kar ku ja daga daga arewa, ku ja daga daga kudu, domin ruwa a kudu yake. To, Allah cikin ikonsa, ba dai an karya alkawari ba. Akwai wani wata unguwa ana kiransa Kuka da Tsamiya. Yanzu in ka je sai labari, kukar babu, tsamiyar babu, amma akwai gun. Suka kewaya suka tsaya da dawakansu. Ba a samu daidai gun ba. Mutane sun fita, sun tafi gona, rana tsaka.